Barkanku da zuwa tashar Hausa Royal TV. Ku yi subscribe domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Assalamu alaikum masu sauraron, barka da warhaka, da fatan kuna lafiya kuma muna masu fatan alkhairi a gare ku. Ga cikakkun labaran duniya. Sojojin Najeriya sun kashe 'yan bindiga da dama a wasu manyan dazukan jihar Kaduna. Jami'an sojojin Najeriya sun yi nasarar hallaka wasu 'yan bindiga a wani aikin kakkaɓe 'yan ta'adda a dazukan Isasu, Fatika da Maƙera da ke ƙaramar hukumar Giwa ta jihar. Kwamishinan Tsaron Cikin Gida na jihar, Samuel Aruwan ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Talata, Punch ce ta ruwaito wannan labarin. Ya bayyana cewa bisa bayanai daga sojojin, an hallaka 'yan bindiga yayin da aka jikkata wasu da suka tsere da raunukan harbin bindiga zuwa jihohin maƙwabta. Kwamishinan ya nemi goyon bayan jama'ar yankin, inda ya nemi su ba da rahoton duk wanda suke zargi da ya zo neman magani matuƙar aka gan shi da harbin bindiga. A cewar rahoton, an tabbatar da kashe 'yan bindiga da dama zuwa yanzu, yayin da wasu kuma suka tsere da raunukan harbin bindiga zuwa yankin Hayin Sidi da ke maƙwabta da jihar. Gwamnatin jihar Kaduna ta karɓi rahoton tare da yabawa aikin sojojin bisa samun wannan nasarar, yayin da take buƙatar su da su ƙara ƙaimi a aikinsu. Gwamnati ta ba da lambar wayar da za a kira duk sadda aka ji motsin wasu tsageru ko kuma 'yan bindigan da suka zo neman magani a cikin al'umma. Ga lambar da za a kira domin ba da rahoton motsin 'yan bindiga kamar yadda Within Nigeria ta tattaro: 09034000060 da kuma 08170189999. Ga wani labarin, sojoji sun fatattaki Al-Shabab daga wani muhimmin yanki a Somalia. Sojojin Somalia na haɗin gwiwa da jami'an tsaron sa-kai sun fatattaki mayaƙan Al-Shabab daga wani muhimmin gari da ke tsakiyar ƙasar wanda masu iƙirarin jihadi suka ƙwace tsawon shekara 6. Bayan zaɓen Hassan Sheikh Mohamud a matsayin shugaban ƙasa a watan Mayu ne ya ayyana yaƙi a kan Al-Shabab. Magajin garin Adan Yabal ya ce mayaƙan sun ƙwace garin ba tare da fuskantar wani ƙalubale ba. A watannin baya-bayan nan ne dakarun AU suka taimaka wa gwamnati wajen ƙwace iko da ƙauyuka da garuruwa da dama. Ga wani labarin, ana zargin wasu maza uku da yi wa agola fyaɗe. 'Yan sandan Rivers ta kama wasu mutum biyar, ciki har da mijin matar da ake zargi da yi wa ɗiyarta 'yar shekara 11 fyaɗe. An aikata wannan ta'asa ne a ƙaramar hukumar Taru na Rivers, bayan mijin matar da aka yi wa ɗiyarta fyaɗe mai shekara 53, wanda fasto ne kuma malamin makaranta, sauran matasa ne su huɗu. Uwar yarinyar ta ce tun ɗiyar tata tana shekara 6 mazan ke cin zarafinta. Alƙalin da ke sauraron ƙarar, Menene Feromon, ya ɗage sauraron shari'ar tare da hana belin mutanen da ake zargi. Ga wani labarin, Rasha ta tsananta hare-hare kan wuraren adana man fetur na Ukraine. Kafafen yaɗa labaran Rasha sun ruwaito kai ƙarin hare-haren jirage marasa matuƙa kan wuraren adana man fetur da ke da nisa daga iyakar Ukraine. Hotunan bidiyo daga yankin Kursk na Rasha sun nuna baƙin hayaƙi na tashi daga wata tankar mai a wani sansanin sojoji. Gwamnan yankin ya ce an gudanar da taron hukumar yaƙi da ayyukan ta'addanci a yau game da wutar da ta tashi a sansanin Kursk. An ɗauki matakin soke ajujuwa a makarantu biyu. Wata wutar kuma ta tashi a yankin Bryansk. Ba a bayar da rahoton asarar rai ko kuma dukiya ba sanadiyyar lamarin. A ranar Litinin ne ma'aikatar tsaro a Rasha ta zargi jiragen Ukraine marasa matuƙa da kai hare-hare kan wasu sansanonin sojoji biyu kan yankin Rasha. Shugaba Vladimir Putin ya jagoranci wani taron kwamitin tsaronsa, sai dai babu cikakken bayani kan abin da ya wakana. Ga wani labarin, Hisba ta kama kwalaben giya 18,000. Hukumar Hisba a jihar Kano ta ce ta kama wata mota maƙare da kwalaben giya sama da 18,000 a ƙaramar hukumar Gwarzo da ke jihar. Kwamandan rundunar, Sheikh Haruna Sunnah, ya tabbatar wa manema labaru hakan a yau Talata. Ya bayyana cewa an kama motar ne yayin da take ƙoƙarin shiga babban birnin jihar. Kwamandan na Hisba ya ce dokar da ta kafa rundunar ta haramta sha ko sayar da kayan maye a jihar. Ga wani labarin, wasu sun yanka mai ciki domin sace ɗan tayi. Hukumomi a Mexico sun ce wata mai juna biyu ta rasa ranta bayan da wasu ɓata-gari suka farke cikinta suka sace ɗan tayin.
Wata sanarwa daga ofishin mai shari'a na jihar Veracruz ta bayyana cewa an kama waɗanda ake zargin ɗauke da jariri. A ranar Litinin ne aka gurfanar da waɗanda ake zargin, mace da namiji, bisa zarginsu da laifin garkuwa da mutane da kuma kisan mace. Wani daga cikin masu gudanar da binciken ya shaidawa kamfanin dillancin labaru na AFP cewa ana zargin mutanen biyu sun aikata laifin ne saboda ɗaya daga cikin maharan ta gaza samun ciki. 'Yan uwan wadda aka kashen sun ce an yaudare ta ne a shafin sada zumunta, inda aka yi alƙawarin yi mata kyautar kayan jarirai. Wannan ne karo na uku da aka samu irin wannan kisa a cikin shekarun da suka gabata. An ƙiyasta cewa an kashe mata 1,000 bisa dalilai masu nasaba da jinsi a ƙasar ta Mexico a cikin shekara ta 2021. Labarin. An kama wani ɗan cirani da zargin kai hari da wuƙa a Jamus. 'Yan sanda a Jamus sun kama wani mai neman mafaka ɗan asalin ƙasar Eritrea bisa zargin shi da hannu a harin da aka kai wa wasu ɗalibai mata su biyu, inda ɗaya ta mutu ɗayar kuma ta samu munanan raunuka. Jami'an sun ce ɗaliban masu shekara 13 da shekara 14 na kan hanyarsu ce ta zuwa makaranta a ranar Litinin a wani ƙauye a daidai lokacin da wani ya fito daga gidan da ake ajiye masu neman mafaka ya kai masu hari da wuƙa. Ɗaliba mai shekara 14 ta samu raunuka sanadiyyar harin da aka kai mata, shi ya sa har ta mutu. 'Yan sandan da suka bincika gidan sun zaƙulo wani mutum ɗauke da wuƙa, wanda suke tunanin shi ne ya kai farmakin. Yanzu haka yana tare da jami'an tsaro a wani asibitin da aka ajiye shi ana yi masa magani, wanda 'yan sanda ba su bayyana wane kalan ciwo ba ne tattare da shi.